Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. A har kullum yau ma ga mu da sabo ƙasaitaccen littafi wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa, ni Muhammad bazan karanto muku, mai suna Wasan Ƙanin Miji. Masu sauraro, kada ku gaji, ku kasance tare da mu domin jin darasin da ya zo mana da shi. A har kullum masu sauraro, kada ku gaji da ku riƙa danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Wasan Ƙanin Miji kashi na farko. Dare ne mai tsananin sanyi cikin watan Nuwamba. Hazo ya lulluɓe duhun daren ta yadda ya fidda launi mai haske kamar haɗaɗɗen hadari wanda ya takura da yawa yawan al'ummar birnin tarayya. Za a iya kimanta lokacin da misalin ƙarfe 10 daidai na daren ranar Alhamis. Daidai lokacin da Laila Umar Balla, matashiya 'yar kimanin shekaru 25, ta iso filin jirgin saman Abuja. Laila tashi take da 'yar madaidaiciyar turola ɗinta ruwan toka a hankali kamar mai tsoron kada santsin tangaran ɗin takawa tari ya tikar da ita. Rataye a kafaɗunta na dama, jakar mata ce baƙa mai girma samfurin binci da ta haɗiye dukkan komatsanta masu mahimmanci. Laila sanye take da doguwar abaya da mayafinta baƙaƙe wul ƙirar Oman da takalmi rufaffe mara tsayin dunduniya. Ta ƙarasa ciki a hankali, ta hau kan layi domin miƙa kayanta ga masu binciken ƙwaƙƙwafi na cikin gida, custom, kamin a auna su cikin jirgi. Tana daga cikin boarding passengers masu tashi zuwa ƙasar Ingila a wannan daren mai tsananin sanyi mai ƙunshe da ɗimbin tarihi da kuma sabuwar rayuwa a gare ta. Da ganin yadda Laila ke shige da ficenta kai tsaye, babu tsoro babu ɗari-ɗari wajen miƙa fasfot ɗinta mai ɗauke da kambun sarauniya UK visa gami da katin shaida ID card a duk inda aka buƙaci hakan kamar yadda ƙa'idar matafiya ta filin jirgin ta shimfiɗa, ka san ba ta da duhun kai. Wato dai ba yau ne ta soma keta hazo ba. Sai dai kuma kallo ɗaya za ka yi wa ƙayatacciyar fuskar Laila ma'abociyar haske, zati da kamala gami da kwarjini bayyananne daga sarkin halitta, ka karanto matsananciyar damuwa, tsoro da firgici har ma da tashin hankali gami da matsananciyar nadama tattare cikin fararen ƙwayayen idanuwanta. Sai dai kuma ta kasance ɗaya daga cikin irin mutanen nan da da wuya ka karanto damuwarsu a fuskar farar ɗaya, kasancewa ta ma'abociyar fuskar murmushi. Duk da haka a yau babu wannan murmushin, babu wannan annurin, kamar yadda zuciyarta ke ƙunshe da manyan al'amura masu girgiza zuciyar ɗiya mace tare da jefa ta cikin rayuwar ha'ula'i. Haka ɗan ƙanƙanin bakinta ke tsuke tsam kamar bata taɓa murmushinta ba a tsayin rayuwarta. Ta ɗaga kanta sama a hankali zuwa ga allon kwamfutar da ke manne a saman kanta mai ɗauke da travel routing na ranar gaba ɗaya. London Heathrow, 12 a.m. kenan. Akwai sauran mintuna 30 a gabanta kafin su tashi, don haka ta bi layin sauran matafiya 'yan uwanta a sansanin da aka ware domin tsimayen lokacin tashin jirgi. Ta samu kujera ta zauna, ta buɗe jakarta, ta ɗauko ƙaramar gorar ruwan faro mara sanyi, ta murɗe ta kai bakinta tana kwankwaɗa cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Tsabar kishi ne koko gigicewa ce, tunda ta fara ta kafa ruwan a bakinta bata iya ta sauke ba sai da ta tsuke robar gaba ɗaya. Gardin ruwan ya ratsa busasshen maƙoshinta da baƙin cikin ɗa namiji ya busar rayas. Ta saukar da ƴar ƙanƙanuwar nutsuwa a zuci da gangar jikinta. Ta dire robar a ƙas, ta aje dogon numfashi kamin daga bisani ta sanya fuskarta cikin cinyoyinta ta fashe da kuka. Wani irin kuka mai girgiza zuciya Laila ke yi wanda bata taɓa yin shi a rayuwarta ba. Kamar yadda tunaninta bai taɓa bata wai wata rana irin haka na zuwa da za ta yi shi ba, balle akan maza da ta raina ma wayo, domin tana ganin ba ta daga cikin irin matan da ake cewa suna ɗanɗanar baƙin cikin ɗa namiji, tunda babu ta inda ubangijinta ya rage ta. Tana da kyau, tana da gata, tana da gishirin rayuwa mai tsada, ilimi, uwa uba nasabar mafi soyuwar jinsi wato Arab. In haka ne, to menene silar wannan balaguron gare ta zuwa inda ba uwa ba uba ba masoyi balle dangi? Har aka yi kiran passengers domin bincike na ƙarshe wanda daga shi sai shigewa jirgi. Laila bata ji ba. A gefenta yake zaune tun shigowarta yana nazarin wata takarda mai ɗauke da taswirar Birtaniya ciki da bai ɗinta. Ya miƙe tsaye a yayin da kiran ya tsinkaye shi, ya ɗauki jakar shi da ke aje gefe mai ɗauke da kwamfutar laptop tare da shafa aljihun bayan shuɗin wandon jeans ɗinsa da ke jikinsa domin tabbatar da zaman tikitinsa da passport. Ya tabbatar suna nan, don haka Ya bi jerin gwanon matafiyan da ke shiga jirgi bayan an bincike su. Sai dai har zuwa lokacin sautin shashshekar kukan yarinyar mai taushi da raunana zuciya ya kasa daina amo cikin kunnuwansa. Ya yi taku aƙalla 5 zuwa 6 amma ya kasa daurewa. Ya rage sassarfa kana ya juyo ya kai idanuwan shi ga sashen da ya barta. Har zuwa lokacin tana nan inda ya barta. Har zuwa lokacin kuma kukan take yi. Kanta cikin cinyoyinta, babu alamar tana da masaniyar cewa kowa ya tashi daga wajen ya barta. Kai babu alama ma ta tsinkayi kiran da aka yi masu. Wankan tarwaɗa, dogo mai tsararren tsayi, ma'abocin ingarman jiki, cikakkiyar fuska mai yalwar daradaran idanu da wadatar dogon karan hanci. Zir kai ka ce sai tashi aka yi a tsakanin idanunsa. Ma'abocin yalwar girar idanu kwantacce gami da gargasa na gashi a kowane gaba mai buƙatar hakan a jikinsa. Dogo ne sosai mai nutsatsen taku da wasu irin idanuwa masu sheƙi da ɗaukar hankali, kai ka ce ruwan zaiba ne aka ɗiga masu only eyes. Fatar jikin shi shine bayyanannen sirrin kyawun da Allah ya mashi. Fata ce irin mai taushin gani a ido, sai ko wani irin haske kul mai nuni da gogagga cikin zurfaffen ilimin boko, wanda dole ne da duk wani baƙin mutum mazaunin yankunan Birtaniya da gani babu tambaya daga duba na farko kaga bakanon usuli. A sannu cikin nutsatsen takun shi ya ƙarasa gare ta, ya tsaya daidai saitin kanta, ya ɗau kimanin mintuna 2 a haka kamar mai nazari. Ya kamata ya yi mata magana ne ko a'a? Baya daga cikin halayyarsa shiga hulɗar da ba tashi ba. Kamun daga bisani ya ƙundumbala ya mata sallama cikin murya mai taushi. "Kina daga cikin masu tafiya kuwa?" A hankali Laila ta cire kai kamar a ɗan razane, ta kai dubanta ga sashen da sautin ya fito ba tare da duban fuskar mai maganar ba. Idanuwan nan farare tas sun canza launi, sun yi jawur tamkar an gumbuɗa masu barkono. Ta maida dubanta zuwa ga hagunta da damanta, wayan babu kowa, ita kaɗai ta rage. Ta yi hanzarin miƙewa ta rataye jakarta ba kuma tare da ta sake duban mai yi mata magana ba. Ta ce, "Na gode," ta wuce babu ko waiwaye. Hakika Malam Nasara kullum ƙara samun fasahar ƙirƙire-ƙirƙire yake. Laila ta ce a zuciyarta, wato jirgin ma yanzu sai dai kawai ka shige shi ba tare da ka gan shi ba. Ƙafar shi ƙafar hanyar da ka fito. Sai dai kawai ka ganka cikin wani ɗaki wai shi jirgi mai fuka-fukai. Ina ma a ce yadda yake da fasahar ƙirƙire-ƙirƙire haka yake da fasahar rungumar kowane jinsi da zuciya ɗaya ba tare da wariyar launin fata ba. A bayyane yake Bature bai taɓa son baƙi. Ko ya so shin akwai ɓoyayyen dalili. Muhimmi shine idan har ya san zai samu amfana daga gare shi. An ce an ba mu ‘yancin kai amma ba a daina bautar da mu ba. Turawan Ingila ba sa aiki, kwance suke a gida, mu ɗin dai har yau mu ke yi musu bauta, suna ƙara bunƙasa, suna ƙara haɓaka, muna ƙara durƙushewa. Masu fasahar mu sun tattare a gindinsu, suna musu bauta, suna ƙara bunƙasa su. Sun ƙi su zo su gina al'ummarsu. Sun kasa ganewa har yau cewa shi ɗin nan Nasara maƙiyinsu ne, kansa kawai ya sani da al'ummarsa. Su bayi ya ɗauke su, a kullum ƙara liƙe masa muke. Muna ƙara dakusar da kanmu, ba mu da abin koyi sai shi da aƙidojinsa na banza. Alhalin halakar da mu da kanmu kawai muke yi. Ta juyo da idanunta ta wulwula cikin jirgin, daga farkon shi har ƙarshen shi baƙaƙen fata kawai take hange, musamman ƙabilar Yarbawa suna tururuwar tafiya bauta ma Bature. Sun baro iyaye da kakanninsu cikin gonakin ƙauyuka suna noman doya, manja da koko don samun abin kaiwa baki, ba sa ko tuno su. Jar fatar usuli da ke cikin jirgin 'yan ƙalilan ne waɗanda yawanci aiki ne ya kawo su Najeriya. Laila ta tsaki tare da huci don ƙarin baƙin ciki, to amma me za ta iya a kai? Sai ido sai du'a'i. Tunaninta ya dawo ga tata rayuwar da dalilin nata balaguron. Tana da yaƙinin cewa ba bauta Bature za ta ba kamar yadda mutanenmu suka rata a kai a UK. Neman ilimi za ta domin ta yi wa kanta hukuncin da addini ya tanadar a kanta, wanda ita kanta bata sani ba. A yanzu tana nan a musuluncin ta ne ko ta fita ne? Bata yarda da cikar imaninta ba, bata yarda da kanta ba, tana cikin ruɗani, tana neman mafita, tana cikin nadama, tana cikin tsoron rashin cikar imaninta, tana cikin tsoron mahaliccinta, tana cikin tsoron anya ubangijinta zai yafe mata. "Sa'id," ta faɗa cikin rishin kuka. "Sa'idu," ta sake maimaitawa cikin kakkarwar murya a yayin da ta zauna a mazauninta na kujera mai lamba 22 hannun dama na cikin jirgin British Airways, kafin wasu irin ɗumammun hawaye su ƙara wanke kyakkyawar fuskarta. Ba kuma tare da ta yi wani ƙoƙari na sharewa ko ɓoyewa ba, ta ce a fili, "Allah ya isa tsakanina da kai Sa'idu, Allah ya isa." Ta sake mai da kai cikin cinyoyinta ta ci gaba da kuka. Da a ce cikin al'ummar mu ne Laila ke yin wannan sambatun, la shakka da an tsaya kallon zararriyar mahaukaciya, amma ga waɗanda ba halayyar mu ba ɗaya ba, ko kallon ta ba su yi ba.
Kowa ta kansa yake, kowa kansa ya sani. Babu wanda ya kula ya damu da halin da take ciki sai mutum guda, musulmi Bahaushe ɗan uwanta, wanda har zuwa lokacin ke bibiyar ta da ido da zuciya. Budurwa har budurwa, kyakkyawa har kyakkyawa, mai kyau matuƙa, amma Allah sarki, wataƙila tana da physiological problem, ya raya cikin wasiƙar jakinsa. Hakika duk inda musulmi yake, zuciyar shi ta sha bamban da ta arne ko yaya ne. Allah ya halicci ɗan musulmi da zumunci ga ɗan uwansa musulmi, ko da ba su haɗa jini ba, wato ko da haɗuwar kan hanya ce, musamman a inda suke su ne minority group, wato a inda suke da ƙaranci. To hakan ce ta faru da Abbas. Ya kasa ɗauke hankalin shi daga Laila, ya kasa daina jin son taimaka mata ko ba da komai ba, da son gusar mata da wannan ɗimbin damuwar da take ciki ko yaya ne, ko da da fatar baki ne. He want to turn this sadness to joy. He want to make these tears murmushi. Jingina yake tuntuni a hanyar da ta raba first class seat da kujerun baya yana kallonta, amma tsayuwar shi bai hana masu wucewa hanyar wucewa ba. Ya duba lambar mazaunin shi jikin tikitin hannun shi, ya mayar aljihun bayan wandon shi, ya ƙaraso inda take fuska cike da fara'a, ya sake yi mata sallama a karo na biyu. Kan tana fuskantar taga ne tana kallon taurarin da ke makale a sararin samaniyar Subhana. Ma'abota haske gami da hasken fitilun lantarki kala-kala da ya mamaye duhun daren. Tana iya hangen gine-ginen gidaje, motoci da ma'aikatan birnin tarayya mirmiri kamar ababen wasan yara, kamar a tafin hannunta. Juyowa kawai ta fuska babu annuri ba tare da nuna ya fuskanci halin da take ciki ba, ya ce, "Hello lady, can I have my seat here?" Tare da nuna mata tikitinsa mai nuna cewa shine occupant na kujerar da ke manne da nata, wato mamallakin kujera ta 23. Hannu kawai ta sa ta ɗauke jakarta da ta ɗora a seat ɗin. Ta aje ta ƙasan ƙafafunta, ta mai da kai inda take fuskanta tun farko, wato tagar jirgin, ba tare da ta ce da shi cikanka ba. Taron tsinannu, taron mugaye, taron mayaudara, macuta, maha'inta, ‘yan tofin alatsi ne, duk ku ne maza. Ta ce cikin zuciyarta tare da kai tausasan yatsunta ta rufe wasu matsiyatan hawaye da suka ƙara shimfiɗo mata. Iko sai mai duka, shi ma ya faɗi cikin cikinsa. Wataƙila bayan physiology disorder, mamanta ko babanta sun rasu a wannan hutun da ta je na summer. Allah sarki, gaskiya ba ƙaramin baɗar shi ba ne rasuwar iyaye. Ƙarewa ma, it is the greatest loss of all losses. Shi zai gaya ma kowa yaya rayuwar ɗan adam take wakana babu iyaye, yaya ɗan adam yake ji idan ba shi da wanda zai zo ya raɓa, ya saki jiki da zuciya ya gaya mashi damuwar shi. Yaya yake ji idan ba shi da mai ɗaukar nauyin lalurar rayuwarsa har ya samu ya miƙe ya gina kansa? Sai dai kuma Allah ya kawo mu wani zamani da dutin uwa ko uba kawai shine su kawo ka duniyar, amma ko kai kaɗai zaka iya rayuwa idan har ka san me rayuwar ke nufi da inda ta sa gaba. Sai ka fuskance ta a yadda ta zo. Ka manta da komi, ka kasance mai bin su da addu'a. Aka ba da shelar a ɗaura belt, jirgi zai nausa, kowa ya ɗaura banda Laila. Sarkin sa idon nata ya kuma da cewa a ransa, to ko dai bata ji ne? Amma kuwa a ganinsa da hakan bai sa ta kuka ba. Sai me dan Allah ya rage ka da ta wani fannin? Ai dole ba zai haɗa maka komi 100% ba. Dole idan ya baka wannan ya hana maka wancan, don ya jarabi imaninka ya ga cewa zaka gode da ni'imomin da ya maka ne ko a'a. Zaka butulce ta hanyar ƙuntatawa kanka. Idan ka gode sai ya ƙaro maka da wata falalar daban ta inda ba ka zata ba. Don haka a ganina in ni ne ke 'yan mata ba zan yi kuka ba. A hakan zan daddage in jure in fuskanci rayuwa, in shiga al'amuran duniya a dama da ni, domin babu maraya sai rago. In kasance mai godewa Ubangiji na, yawaita hamdala. Wannan ba shine ƙarshen rayuwar ba. Kuma babu cutar da Allah ya saukar 'yan mata ba tare da ya saukar da ita tare da maganinta ba, sai tsufa sai mutuwa. Sai in ci gaba da neman waraka, sai dai hakan ba yana nufin zan dakatar da al'amuran ci gaban rayuwata ba ne. A'a, ci gaba zan yi har zuwa sanda Ar-Rahmanu sarkin rahama ya ga damar yaye mani, idan kuma ya fi ni son gani na a haka. Okay, all it is takes. Shi kaɗai yake ta saƙe-saƙensa har da su watsa hannuwa gami da yarfar da su tamkar wani zautacce sabon kamu. Haka ita ma bata fasa kukanta ba, bata kuma da alamun dainawa. Sassanyen sautin kukan na ƙara ratsa kunnuwansa tare da yamutse tunaninsa a kanta, yana ƙara raunana raunananniyar zuciyarsa, musamman kasancewarsa mutum mai matuƙar rauni akan tausayin mace. Zuciyar shi ta gama lugugwita domin tun da yake bai taɓa jin irin wannan kukan ba, mai girgiza zuciya, mai ratsa ƙashi da ɓargo. Tsigar jikin shi ya soma tashi, bai san sanda ya rintse ido ba ya ce, "Na haɗa ki da Allah ƙanwata, ki daina wannan kuka.
Da sauri ta cire kai ta dube shi da jajayen idanunta da suka rine kamar gauta. Yana son yin shishigi akan al'amarinta. Haka kuke da farko, nuna tausayi da kulawa, har sai mace ta yi kuskuren faɗawa a tarkon ku, sai ku cuce ta, ku raba ta da farin cikinta. Kuka na dinga yin shi kenan har ƙarshen rayuwata. Magana take a zuci, bata san har ta subuto ta fatar baki ta shiga kunnensa ba. Murmushi ya kamar mai ji abin da ta bai ji abin da ta ce din ba. Ya ce, "Ki ɗaura belt ɗinki." Ba musu ta jawo ta makala a ƙugunta don kada ya sake damunta da magana. Ta sake mai da kanta cikin cinyoyinta. Ya ɗauki earpiece da aka ajiye a kowace kujera ya manna ma kunnen shi tare da murɗo rediyon BBC harshen Hausa yana saurare. Sai dai a zahiri ya yi haka ne domin kare kunnuwansa da raunanniyar zuciyar shi daga sautin kukanta mai luguguta zuciyarsa da kassara gaban jikinsa. He don't know why her crying weakness him. Bai san me yasa kukanta yake raunana zuciyar shi ba. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake cewa mu wani lafiya.